Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. A cikin satin da aka yi 40, sai ga Baba ya zo cikin gida da zancen gobe iyayen Abdul za su kawo sadaki a ɗaura aure. Zuciyarta ta dinga dokawa, sai ta nemi farin ciki ta rasa. Ba ta taɓa hasashen aurenta da Abdul zai zo ta wannan yanayin ba. Matan nashi suka tambaye shi za a yi biki ko ita Nuratu za ta yi 'yar walima? Ya ce babu wani taron banza da za a yi a wannan auren na lalura, da an ɗaura aure a masallaci shi kenan. Shi babu wani gayyata da zai yi ma. Duk da haka sai da suka kira 'yan uwan babarta da na baban suka sanar da su. Washe gari misalin ƙarfe 2 na rana aka ɗaura auren Nuratu da Abdulmalik a kan sadaki ₦50,000. Duk da an ce babu taron, sai da 'yan uwa na kusa-kusa suka zo. 'Yan uwan babarta suka zo, suka auno shinkafa kwano 2 aka dafa kowa ya ci. An yi sa'a Baba ya zo, ya damƙa mata kuɗin sadakinta ta ajiye a gefe tana kuka. Yayar babarta ta ce kawowa za ki yi a adana miki, wannan uban naki tsaf zai biyo ya ce ki ba da. Wata 'yar uwarta ta ce kamata ya yi a dinga juya su, ƙila zuwa sanda zai dawo ta tare su su isa siya mata katifa mai inganci. Duk suka yarda da shawarar. Nan suka tambaye ta batun lefe, ta ce ita ma ba ta sani ba. Suka hau faɗa suna cewa wannan ai rainin wayo ne, babu lefe kuma ya ba da sadaki 50,000, ai arhar ta yi yawa. Ita dai ba ta ce komai ba domin ta san ita ce ta jawo komai a ganinta. Abdul ya yi mata halacci ma da ya yarda zai aure ta ya kuma ɓata wa kansa suna a duniya. Don haka ba ta da ta cewa. Zuwa magariba kowa ya kama gabansa. Da daddare sai ga Baba ya shigo yana kiran Nuratu. Ta zo ta tsuguna, ya ce ina kuɗin sadakin? Ai sai ki kawo gobe a siyo miki katifa. Ta ce Baba, ai na zata sai ya dawo. Ya ce au, dama nufinku aure kawai aka ɗaura? Na siyar da akuya kuma za ta ci gaba da cin dangata? To wallahi ba zai yiwu ba. Ko dai ya kama miki haya ko ki tafi can gidan iyayensa ki tare. Ni dai tun da na aurar da ke to ya zama dole na gani a ƙasa. Me za ki zauna ki yi a gida da aurenki? A'a, ba za a yi wannan shashancin da ni ba. Nuratu jikinta ya yi sanyi har ta fara hawaye, ta kuma kasa cewa komai. Baba ya ce ni shiga ki fito mini da kuɗin nan na kama gabana. A raunata ta ce ‘yan uwan mama sun tafi da shi, su ma katifar za su siyo mini yau. Sai kuwa Baba ya rafka salati da har mutanen gidan suka fito, ya ce yanzu ni na haifi 'yar babu shegen da ya san cinta da shanta har ta kawo more a ce ni ban kai a yi shawara da ni ba akan sarrafa sadakinta saboda tsabar rainin hankali. To maza shige mu je ki karɓo su. Mama Karime ta ce a'a malam, wannan fa ba wani abun tayar da jijiyar wuya ba ne. Ni na tabbata mutanen nan ba za su cinye mata kuɗi ba. Mama Asabe ta ce wannan gaskiya ne, kuma su ma suna da haƙƙi a kanta. Bai kamata a ce don an ba su kuɗi ka je ka karɓo ba. Ya ce cikinku.
Ya ce, "Cikin ku nan akwai wacce ta siya mata wani abu na gudunmawa ko za ku bayar nan gaba? Ku bi ta harkar 'yata, babu ruwanku da tsarina." Ya kalli Nuratu ya ce, "Ke wuce mu je." Dama da hijabi a jikinta. Sai ta wuce ya bi bayanta. Suka tafi, suna zuwa ƙofar gidan ya tsaya. Ta shiga a sanyaye. Mama tana ganinta ta ce, "Nuratu, lafiya kuwa cikin daren nan?" Ta fara kuka. Ta faɗa mata yadda suka yi da Baba. Ta ce, "Ai dama na san ba zai bar wannan kuɗin ba. Ai shi kenan, dole a bi yadda ya tsara. Kunya ce dai za a sha ta daga baya." Ta ɗauko kuɗin ta bata, tana cewa, "Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri da duk abin da za ki gani Nuratu." Ta karɓa ta fita, ta miƙa masa. Sai da ya ƙirga su cif sannan ya saka a aljihu. Suka tafi. A hanya ma yana ta sababi, yana cewa zuwa gobe ya ba su, dole su zo su san inda za su tare. Ta idar da sallar isha'i, ta kasa tashi daga sallayar. Gaba ɗaya rayuwar ta yi mata zafi. Ta rasa inda za ta saka ranta. A gaskiya ba ta son zaman gidansu Abdul. Gaba ɗaya ɗaki uku ne a gidan. Na iyayen ɗaya, na Abdul da na ƙannensa maza ɗaya, sai na ƙannensa mata. Yanzu a ina za a saka ta kenan? Ba gara ma a bar ta a nan ɗakin babarta ba, idan ya zo ya dinga turo mata da kuɗin abinci? Da shi ya kamata ta yi shawara. Amma ya ƙi sauraron ta sam. Ba ta da mafita da ta wuce ta sake tuntuɓarsa. Don haka ta ɗauko wayarta ta kunna data. Yawanci datarsa a kunne take, sai dai idan ya ji shigowar saƙo ya duba. Ta same shi a online, ta yi masa sallama tare da sticker hawaye. Ya duba bai ce komai ba. Ta yi masa voice ta ce, "Assalamu alaikum yaya, ina wuni? Fatan kana cikin ƙoshin lafiya. A yau burin nan namu na tsawon lokaci ya cika. Mun zama mallakin juna, sai dai kuma abin ya zo mana akasin hasashenmu. Wannan yana rubuce cikin ƙaddararmu. Ya kamata mu karɓe ta yaya. Tunda an cire cikin nan, don Allah ka manta da komai. Wannan ya zama tarihi a tunanina. Soyayyar da muke yi wa juna ta yi ginuwar da wannan ɗan saɓanin bai kai ya rushe ta ba. Ina ƙaunar ka, ina ƙaunar ka har gobe angona." Ya saurara bai ce komai ba. Ta sake cewa yaya, me ka tsara bayan auren nan? Yanzu zan zauna a nan gidanmu ne ko haya za ka kama mini? Sai ta ga ya fara typing. Bayan ya saurara tana zumuɗin ganin me zai rubuto. Sai ta ga ya ce, "Ni na ba wa kura ajiyar nama. Kin san maza, sannan kuma na kama miki haya." Ya ƙarasa da tsaki. Hawaye suka sauko mata. Ta ce, "Kowa na duniyar nan zai zarge ni. Ban taɓa tunanin har da kai ba yaya. Tabbas na yarda a yanzu duniya ba ta da tabbas. Na gode da komai, sannan zan ɗauki ƙaddarar zama da kai a duk yadda ka tsara zaman namu." Sai ma ya kashe datan ba tare da ya sake cewa komai ba. Sabon kuka ya zo mata, ta rasa da wa kuma za ta yi shawara. Wa zai saka Baba ya yarda? Ta yi zamanta a gidansu. Ta ya za ta fara zama a gidansu Abdul bayan ko shi kansa bai damu da ita ba, ballantana ya tilas wa 'yan uwanshi kula da ita. Ta samu kanta da kiran lambar Yaya Kabir. Ya ɗauka suka gaisa. Ya ce, "Amarya, dama ina da niyyar kiran ki ɗazu. Baba ya ce an ɗaura." Sai ta fara kuka ba tare da ta ba shi amsa ba. Ya ce, "Nuratu, akwai wata matsala ne?" Ta ce, "Eh yaya." Nan ta faɗa masa duk yadda Baba ya tsara, amma ba ta faɗa masa wulaƙancin da Abdul ɗin yake yi mata ba. Ta ɗora da faɗin, "Don Allah ka ce wa Baba gara zamana a gidanmu, can gidan nasu ban ga inda za su ajiye ni ba, kuma ni ba zan iya zama a gidan haya ni kaɗai ba." Yaya Kabir ya ce, "To, zan yi masa magana insha Allahu, ki daina damuwa." Suna gama wayar kuwa ya kira Baba. Ya kira Baba yana jin wata dama ce Da ta zo masa wacce zai cika muradin da ya daɗe a zuciyarsa. Bayan sun gaisa da Baba, ya tambaye shi Nuratu ta tare? Baba ya ce ina fa? Babu ma mai zance, babu ma mai zance tarewar, ni dai zuwa gobe na ba su. Ko ba za su zo ba zan tura ta ta tafi can gidan iyayen nashi. Kabir ya ce a'a Baba, kar kai hakan. Ni a ganina kamar Nuratu za ta takura a can ɗin. Me zai hana ta zo nan gidana ta zauna kafin tsayar da maganar yadda za a yi? Baba ya ce to in dai za ta je ai ba ni da wata damuwa, ta tattara ta tafi. Ya ce to zuwa gobe zan turo mata kuɗin mota sai ta taho. Kamar za ta fi samun natsuwa a nan ɗin. Suka yi sallama, Baba yana godiya. Sannan ya kira Nuratu ya faɗa mata yadda suka yi da Baba. Ta ce amma yaya, har tsawon wane lokacin zan zauna? Ya ce har sanda zai dawo ƙasar mana. Ta ce amma yaya, babu takura kuwa? Ya ce wa za ki takura mawa? Ni da nake ɗan uwanki ko matata wacce tuntuni take shawarar ki dawo gidanta da zama. Ta yi shiru. Ya ce babu wata matsala, sai dai ko idan kin fi son zaman can gidan nasu. Don ban ga alamar Baba zai yarda ki ci gaba da zama a nan ba. Idan kuwa ya yarda, to nan gaba abinci ma sai ya gagare ki. Ya gagare ki. Ki dai yi tunani, idan kin amince ki turo account na saka miki kuɗin mota. Idan ba ki amince ba sai ki sanar mini. Daga haka ya katse wayar. Nuratu ta zauna shiru tana tunani, ta san matarsa tana da adalci mai kyau da son mutane. Sai dai kuma wannan fa dogon zama ne. Tana tunanin anya kuwa abin zai ɗore, ba za ta ƙosa da ita ba. A zuciyarta dai ta ji ta amince, amma a yanzu a ƙarƙashin ikon mijinta take. Saboda haka dole ta shawarce shi ko ma a ce ta nemi izininsa. Don haka ta kunna data, ta yi masa sallama, ta rubuto ta ce masa, yayi ina ta magana ka ƙyale ni. Baba ne ya ce bai yarda na zauna a gida da aurena ba. To ni ma ban goyi bayan kama mini haya ba, ko don ka samu natsuwa a zuciyarka. Amma na san gidanku babu inda zan zauna. Ba wai na raina ba ne, kawai ba zan ji daɗin zaman ba tunda zan takura wa ƙannenka. To yanzu dai an ce na nemi izininka na koma gidan Yaya Kabir da zama har zuwa lokacin da za ka dawo ka amince. Ki je duk inda za ki je, sai dai ina tunasar da ke ki ji tsoron Allah. Amsar da ya bata kenan. Sai ta tura masa godiya. Daga nan ta kira yayar babarta a waya ta sanar mata halin da ake ciki. Ta ce mata in dai tana ganin ana neman kai da ita ne, to ta dawo gidan Kawu Hadi ta zamanta. Shi yayan mama ne. Nuratu ta ce babu damuwa, za ta je ta gwada zaman ta gani. Idan da takura za ta dawo. Ta yi mata nasiha sosai akan ta kama kanta, ta riƙe mutuncinta, sannan ta mu'amalanci kowa cikin mutunci. Ta dinga kama mawa Nawwara aikin gidanta. Suna gama wayar ta tura wa Yaya Kabir account lamba. Nan take ya tura mata 10,000. Ta tura masa godiya. Kabir ya sauke ajiyar zuciya. Yana jin wani kaso na nauyin da yake ɗauke da shi a zuciyarsa. Tun lokacin da ya ji Nuratu tana ɗauke da ciki ya ragu, ya ce yanzu za a fara yaƙin. Gidan Nura. Zuwa yanzu Hassana ta saba da kwana ita kaɗai. Ta yi nacin da za ta iya har ta gaji. Ta watsar. Wata rana haka za ta je ta ce masa ba ta da lafiya. Wai ko zai zo ya kwana a ɗakinta. Amma bai taɓa yin hakan ba. Sai dai ya kawo mata magani ya yi tafiyarsa. Yanzu ko ta buga masa ƙofar ma baya buɗewa. Washe gari idan ta yi masa magana sai ya ce ya yi bacci a lokacin. Alhalin tana kallon shi ta windo. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu. Mun gode.